Assalamu alaikum.
Awa, assalamu alaikum. Da farko dai an so mu san sunan malam.
Sunana Hudu ne.
To Malam Hudu, za mu so mu san meye bambanci tsakanin ra'ayinka game da bambanci tsakanin Atiku da kuma Buhari.
To, ka san shi mutane sukan ce, so da dama akan ce iya ruwa fidda kai, ko ba haka ba? Buhari dai ya zo dai yawa 'yan Najeriya kuka, yawa 'yan Najeriya ƙaryayyaki dangance abin da ya faɗa zai yi, ko rabi bai ba.
Ai sama da ƙasa, ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa tsakanin Muhammadu Buhari da Atiku. Ai babu haɗiya ma, ai ba mai yaudara kanmu akan a ce za ka haɗa ba da Atiku da Buhari. Ai kuma da kuskure ne, zan iya cewa ba za ka kai zunubi ba, za ka iya isa ka fari.
Abin ya kai ga a ce ka yi zunubi.
A za ka yi zunubi wannan ma.
Dangance da abin da ya ce zai yi, to ma yi rabi ba. Saboda da ya yi rabi, wa'yansu Najeriya da sun daina bauta Allah sun dawo bauta Buhari saboda soyayya.
To ko zan iya sanin me wannan bambancin?
Yawwa, alhamdulillah, bambanci da zan nuna cewa Buhari yana sama da Atiku Abubakar. Kaga na farko, Buhari adali ne, ko Buhari shugaba ne adali sosai fiye da ake tsammani, ko Buhari ya san waye talaka, kuma yana kishin talaka. Shi ko ka hada da wanda ya ce ma addu'an ma ba ta ansuwa, ya ce addu'an mu ma na talakan ba ta ansuwa. Ya mace abin da ya gaya mana ne, ya mance ne wanda ma addini ma ba a ɗauke ta da wani bakin wani muhimmanci wani yanzu aka haka.
Amma malam, ai Atiku da Buhari duk musulmai ne. Kuma ina tunanin shi ma ya san talaka tunda yana ba mutane kuɗi, ko ya ban dai san ya zaka ce.
To yanzu abin da ke so da kai yanzu, ina zuwa, abin da ke so da kai yanzu, ai shi mulki zamanin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce yau ga mulki, ka zo ka yi mulki, cewa ba suke zugiya suke a'a. Duk wanda ya ce yau zai ɗauki kuɗi ya miƙa maka wace wajen ka zaɓe shi, wala ba adali ne.
Kana nufin kenan kuɗin da yake bada kamar yana da wani manufa kenan?
A to jari hujja yake so a yi. Ai so yake ƙara kuɗi da mu akan kuɗin da yake da shi. So yake in ya siya mu da abin bacin in ya samu abin da ke buƙata yana kai daga ci Najeriya ma sai da ita zai yi. In ga Atiku ne.
Wannan magana gaskiya ne.
Wala sai ita zai yi Najeriya ma.
Gaskiya ne malam, mun gode da wannan ra'ayi naka.
To wani irin bambanci yake so a maka?
Bambanci dai ta harkar ta fannin siyasa.
To mu ba mu san kowa ba ille Buhari muka sani a siyasance. Saboda shi an na talaka kuma talaka na Buhari. Sannan mu ba mu taɓa sanin wani hikima ko wani abu wanda Atiku yawa ƙasar nan ba wanda za mu cewa mu yabi shi ko mu ce mu kula kansa. Buhari tun kusan bai kai level ɗin shugaban ƙasa ba muka san mutum ne wanda adda dama mai adalci fiye da duk da aka tunani. Saboda haka ya za a yi mu saurari wani? Ai ba wai Atiku ba, a ji Atiku ko wani ɗan arewa aka samo sai mun auna shi mun ga ya yake kafin mu saurare shi, balantana mu ban Buhari mu saurare shi, balantana Atiku. Ya za mu yi da Buhari Atiku? Atiku baka ce.
To ba
Kai ya kasance kana faɗin abu a bakinka ba tare da ka gani ba, amma Buhari yana matsala saboda yana sakaci. Duk wanda yake APC, Buhari na san shi. Shine sakacin Buhari akan gwamnan Zamfara, saboda duk wanda ke Zamfara ya san da sa hannun gwamnan Zamfara ake cutar talakan Zamfara. Buhari ya san da haka, bai ɗauka mataki ba. To shi yasa muka kuma muna ganin laifin gwamnatin Buhari dan ba mu huta ba a wannan gwamnatin. Dan yanzu kai da nake magana da kai yanzu ba za ka yi kwana ƙauyen da aka haife ni ba, dan ni ma na gudu na bar shi. Amma lokacin Jonathan a waje nake bacci. To mulkin da ya a baya, mutane na baya sun gaya mana sun sha wuya, ba mu yadda ba. Muka zo muka bada goyon baya 100% aka zaɓe shi, kuma gani hakan kuma ta ƙara faruwa. Saboda ka san wani abu, za ka samu mutum a bashi mata ba ta haihuwa hannun shi, ka gane? Za ka samu mutum a bashi mata ba ta haihuwa hannun shi, wani ya aure ta ga tana haihuwa. Za ka samu ga mota nan, wani in ya hau za ta ga tana yawan lalacewa, bai neman mata, bai shan giya, baya caca. Amma idan aka ba wani, za ka ta tafiya lafiya lau. Ka san da wannan? To shi sai ga kamar wannan yunwar da wani hali kamar a jinin Buhari take, saboda an gama a tarihi ko kiwon shanun da ya a baya, duk shanun da ya sa a gaba mutuwa suke yi, matan ba sa haihuwa, mazan ko sun ci abincin ramewa suke yi. Sai muga kamar hakan kamar ba haka bane, ka gane ko? To ka kalle ni yanzu ni yadda nake, da na yi biyu din haka kamar da nake, amma sakamakon wannan mulkin da muke ciki, to ban kai hakan ba. Saboda menene? Zan fito da luran 6,000, ban samu 3,000 ba. Ka dole a shiga wani hali.
Gaskiya Buhari ya ba mu kunya. Na farko kenan, ba wai ba mu san shi bane.
Saboda ni nan ka gani nan ban taɓa yin PDP ba. APC ne, amma ni Buhari ya gundure ni. Kuma a gaskiya ko da Buhari ko da Atiku ba zai ci ƙuri'a ba, zan iya ba shi ƙuri'a. To a gaskiya shi Buhari ya kasance mai sakaci ne na farko kenan. Ka gane ko? Kamar mu direbobi da muke hawa hanya, lokacin da Buhari aka ce ya hau mulki, barayi sai da muka yi wata 3 ba mu ganin sa a hanya. Kuma duk wani wanda yake aiki ko wani wanda ya shafi gwamnati ya shiga taitayin shi, saboda yana tunanin Buhari zai mai, in ya kama shi da laifi zai mai hukunci mai tsanani. Da suka duba suka gane Buhari yuyuyu ne, ba wani tsayayyen mutum ba ne, suka dawo suka ci gaba da abin da suke yi. Ka gane abin da nake ma?
Na gane.
Kamar mai mu da muke shan mai nan, ni direba ne, ba zan zama bawan wani ba, kuma ba zan so wani ba wai saboda ganin ido ko kuma dan kan wani ya halaka ni. Ni mu direba nan, lokacin da Goodluck ya ƙara mana naira 2 ya ƙara, har a masallatai mun mai alƙunutu. Muka zo Buhari ya buɗe baki ya yi kirari cewa duk ɗan Najeriya ya sha mai naira 50, 50 naira per lita, ana cutan shi saboda yana da inci. Abin da ke ka faruwa haka, kamar yadda na gaya ma, Buhari ya kasance mai sakaci, saboda lalle sun nuna suna tsoron shi. Da suka duba suka ga ba wani abin da zai yi a Najeriya, saboda hukunci ba wani maganan babba ko talaka. Akan tauna tsakuwa ne don aya ta tsoro. Talaka ma da yake ƙarami, wanda ba ma yana ya shafi gwamnati ba ne, idan ya ga hukuncin da za a yi ma wani na gaban shi, wallahi ko da yana aikata laifi dole ya kiyaye.
To shikenan, yanzu kana nufin to kenan kai a ra'ayinka Atiku ya fi shi?
Gaskiya ni a ra'ayina Atiku ya fi shi. Bari in kawo ma example. Lokacin da Atiku suka yi mulki da Babangida da Obasanjo, lokacin an shigo da kasuwanci wanda har yanzu gwamnati bata ƙara shigo ma mutane da wannan kasuwancin ba, shine kamar GSM. Duk inda ka duba ka haka ana sana'ar GSM, waya, kati, menene. Akwai wanda mutanen da suke cin abinci da ita. Har yanzu Najeriya ba a ƙara samun mutane aiki irin na wannan ba. Kuma lokacin Atiku yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗaure gindi akan wannan abu, saboda 'yan Najeriya ba sa samun ayyuka. Matsalan da ke damun 'yan Najeriya kenan. Ba wai yau sai an ɗauki kuɗi an baka ba, ka samu sauƙin rayuwa, ka samu wani abun da za ka yi.
To yanzu me kake tunani ga wanda ya zaɓi ba Atiku?
To ya yi gwari. Wallahi ya yi gwari don dan jari hujja ne.
Gaskiya ne.
Dan jari hujja ne, ya yi gwari. Ka zaɓi Buhari kawai ya gama takwas ne, kuma daga cikin takwas in ya gama ya zaɓo mana mai kayan hankali mai dama irin na, sai mu yi ta tafiya ta da shi.
Yanzu malam, baka tunanin Atiku a ce ya ji wannan maganan, to kana tunanin?
To in ya ji magana me yayi? Ban zage shi ba, amma da na ga mai ba mu tare shi, kuma ba ni son sa, kuma ba ra'ayi irin nashi.
Gaskiya ne.
Tunda dukiyar ƙasar mu sun kwashe sun kai ta Turai sun aje.
Haka ne, kuma jama'a dama kowa na da ra'ayin shi.
To saboda haka ra'ayin kowa daban. Saboda haka ni in dai ni zan zaɓe irin Atiku, ni ba zan zaɓe shi ba. Gaskiya sai Buhari ɗan daura.
In mu Najeriya yanzu sai Muhammadu Buhari tuna in Allah ya yarda, kuma duk ne tsaye mun da shi, wallahi tala shi muke so. Kai, in kare ma ya ajiye, in Buhari kare ya ajiye, wallahi sai ya kada Atiku. Kare ya ajiye, wallahi ya kada Atiku.
Gaskiya ne malam.
Ni yanzu ƙuri'ata, ko da na je gurin zaɓe nisa hannu zan zaɓi Baba Atiku, aka cire min hannu zan sa ɗayan haɗin yatsu na su ƙari akan sakamakon menene in zaɓi Baba Atiku. Domin menene? Ina tunanin in Allah da Allah zai ba shi ƙwarin gwiwa da fahimta da ya cimma gaci.